Ya ce Sayyidina Ali yana yi, amma dai saboda lokaci ita wannan abin ku yi haƙuri, bari mu ɗan ji kaɗan daga ciki. Ya faɗa lokacin da ake na nemi bidiyon ban gan shi ba, amma a lokacin da na ajiye shi lalle ya tabbatar da cewa har Allah ma fa yakan ɗan taɓa a shari'ar nan fa. Eh, haka ya faɗa. Amma bari mu ji, bari ku ji wannan, a bari ku ji wannan ya san da yake ƙoƙarin tabbatar da cewa Sayyidina Ali yana zagi.
Sai su ɓoye duk waɗannan haƙa'iq da dalilai da a ciki suka ba mu hujjar bai zagi, to gashi a ciki yana zagi, sai su zo su faɗa mana da za a yi, su faɗa muku ku. Ana sarki zaki, muka koma a cikin wannan littafi shine Usulul Kafi. Usulul Kafi. Sai mu ga abubuwan da suka giggito a cikin misali. Cikin wannan littafi in muka koma babu mujalasati ahlil ma'asi, babe na zama da masu sabon Allah. Rashin wannan babe hadisi mai namba 4, min takarda na 520 da na 523. Waya daga Muhammad bin Yahya an Muhammad bin Hussein an Ahmad bin Muhammad bin Abi Nasar an Dawud bin Sarkhan an Abi Abdullah alaihi salam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yace annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytum ahla raibi wal bid'ah, idan kuka ga ma'abuta kokonto da bid'a min ba'adi a bayana, fa azhirul bara'ata minhum, ku bayyana barra daga gare su, wa akasiru min sabbihim, ku yawaita zagin su, wal qawla fihi, ku dinga faɗin maganganu da za su zubar da.
Kaga shi annabi umarni ma ya bayar a yawaita me, amma a cikin Usulul Kafi na in shi a hadishi ya zo cewa fa aksiru, hadishi ya zo cewa to amma yawaita dura a shari'ar nan, bar kusa.
Ra daga gare su, wa akasiru min sabbihim, ku yawaita zagin su, wal qawla fihi, ku dinga faɗin maganganu da za su zubar da darajar su, wal waqi'ata, da afkawa akan su, wa bahituhum, ku kawo musu hujjojin da za su rikitar da suwa. An ga kai la ya tsama fil fasadi fil islam, dan kada wani yayi tsammanin kawo ɓanna a musulunci. Wa ya hazarahumun nasu, kun mutane su kyamace su, wala ya ta'allamuna min bid'ahim, ba za su koyi bid'a su ba. Yaktubu Allahu lakum bi zalika alhasanati, in kun kai haka Allah zai rubuta mu kyawawan ayyuka, wa yarfa'u lakum bihi darajat, in kuka zage su Allah zai daga darajar ku fil ahira, a ranar ƙarshe. Ga ruwaya daga cikin Kafi ina magana inda annabi ke ce in kuka ga ahlur raibi, su waye ahlur raibi? Ne waɗanda ke shakka, ce suna misali masu shakka akan Gadir, masu shakka akan muƙamin a'imma, waɗanda komi suna kawo shakka wanda ya shafi sha'anin iyalan gidan annabi. Ya ce in sun bayyana a bayana ma'abuta bid'a waɗanda a cikin addini an akwai la'ana, amma suka koma 'yan bid'a, suka koma 'yan salafiya, suka ce ba la'ana. Annabi ya ce in suka bayyana a bayana, ku bayyana bara'a daga gare su, ku musu tawaye, ku yawaita zagin su, in ji annabi a cikin Kafi. Wanda ya sai ce mana ruwayan ba ingantacca bace a Kafi, ya zo ya kawo mini ya yi tahrijin ruwayan inji.
Shai a cikin Kafi an ce wanda ma baya Wai wanda baya la'ana baya zagi, shi ba zagi shi domin baya zagi.
A cikin Kafi ga yana. Ka saurare ni da kyau.
Eh.
Kana ji na?
Muna jin ka sosai.
Wannan ruwaya da kake yi ba a Kafi take ba.
Okay.
Eh, ka jira ni.
Okay, all right.
Yanzu mun ji cewa akwai ruwaya daga manzan Allah a cikin Kafi wadda take umurnin bara'a da zagi Da wal biɗa.
To kun ji Kun ji ruwaya ta ɗaya ko?
Subha.
To kuma abun mamaki, ɗan Shi'a da yake da wa'annan a littattafansu, su za su zo su ɗauko irin wa'annan shubuhohin suna ta yaɗa wa mutane, suna ce aga littattafan Ahli Sunna an ce Annabi yana zagi. Su kuma wasu daga cikin mutanen mu, rashin dogon bincike, sai kawai mutum ya zo sai ya ja ayyuma rajulin sababtuhu, duk mutumin da na zage shi. Eh, ta yaya za a ce zagi dai da ka sani da ma'anar zagi a ce maka Annabi ya zauna yayi? Ai ba zai taɓa yiwa ba, ba shi bane ma'anar ruwayar. Duk mutumin da na faɗi irin wannan kalmar la kabira sinni sakkilata mai taribat yadaka, shine abin da Annabi yake nufi da ayyuma rajulin sababtu. To in na faɗi irin wannan kalmar akan mutum, to Allah ka sanya wannan kalmar ta zama tsarki gare shi. Ba wai Annabi ya zauna ya dura a shari'a ba, ya dura zagi ba, ba shi bane abin da hadisin yake nufi. To yanzu kun ji wannan ko? Da bari mu sake kawo na biyu, sai ya zamanto shine na ƙarshe. Bari ku ji wannan shi kuma.
Na'am, muna gani.
Sunan littafin Muhujud Da'awati wa Muhujul Ibadat, littafi ne na 'yan Shi'a. Bari ka ji wata ruwaya daga Imamu Rida. Wata rana wasu almajiran Imamu Rida sun je gun Imamu Rida alaihi salam a lokaci na ƙure mini, sai ya yi sujuda, ya daɗe a cikin sujuda, sai da ya ɗago sai suka ce masa, "Ya Imam, ka daɗe a wannan sujuda." Ya ce, "A wannan sujuda ce ta godiya da nake ma Allah. A cikin wannan sujuda ta godiya na karanta wata addu'a ce wanda ya karanta ta a cikin sujudatu shukur yana ɗaya da wanda ya jefa kibiya tare da manzan Allah ranar Badar." Suka ce, "A'a." Sai ya ce musu, "Ku rubuta, in ka yi sajada ka karanta." Bari ka je a addu'an Imamu Rida alaihi salam yake cewa, "Allahumma al'anil ladaini baddala dinaka, ya Allah ka tsine ma waɗannan mutane biyu da suka canza addininka, wa ghayyara ni'mataka, suka juya ni'imarka, wadda ma rasulaka, waɗannan mutane biyu suka tuhumci manzanka, Allah ka tsine musu. Ajiba wa khalafa millataka, waɗannan suka saba ma addininka, Allah ka tsine musu, wa sadda an sabilika, waɗanda suka kange mutane daga hanyarka, Allah ka tsine musu biyu, wa kafara ala aka, wanda suka kafirce ma ni'imominka, Allah ka tsine musu su biyu, wa radda alaika kalamuka, wanda suka maka raddi akan maganarka, Allah ka tsine musu su biyu. Kai mala har inda aka yi wurin Aisha da Hafsa ba su tsine ba cikin wannan addu'a. Kada wani ɗan Shi'a ya zo ya ce maka Shi'a yake yi zagin sahabbai, wallahi ƙarya yake yi. Tun da sun ce mana tamu ba ta ƙwarai ba ce, za mu gwada musu su a tabogi, za mu ci gaba da kwarkwalowa, wanda bai sani ba ya sani, sama ta faɗo. A yadda sun ce mana ba su yi, za mu gamsu, mu ce a kuna da dama ku yi taqiya. Amma ka ce wai a tafau dan kana munafikin Allah, wai babu wannan a shi'anci, kai ka san ka kai munafikin Allah, makiyin Allah. Wace irin shi'a kake? Wa kake bi? Wai matsa ma shi'a in ba kai ka tafi kama wa ci lissa ka sai kai shi'a ka duk abin da za
To kun ji wannan misali ne kawai muka bayar. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Fadaka masu fassara irin waɗannan hadisan fassara ta kai tsaye, su duba girman Allah in za su yi fassara, su dinga duba matsayin wanda za su yi maganar a kansa, shine Annabi Muhammad. Su dinga zaɓar kalmomin da suka dace da mansibin Annabi lokacin da za su faɗi wani abu wanda ya shafe shi. Magana ta ƙarshe da zan yi, maganganu guda biyu zan yi. Magana ta farko ya shafi ƙarin farashin man fetur. Jiya muna karatu a Ɗan Fodiyo, sai kawai na ji labari an ce a aji kaka kashe, sai na ji labari an ce an ƙara farashin man fetur. Sun sake ƙara nawa? 50 dai ko?
A'a, ₦70 ne.
Malam Salmanu, kai ka je siyan mai yau, nawa suka ƙara?
A Abuja da Lagos ne kawai.
Eh.
A nan dama da 70 ne, Abuja kuma da 30, to ya koma da 60.
A can Abuja. To, banda nan.
Banda nan.
To.
Nan dama da 70.
To wallahi abinda nake so in yi magana a kan shi, ko da mutanen nan suka zo, a farashin man fetur na gwamnati a nawa yake? Ɗari da nawa?
Da 84.
180 da nawa? Da huɗu.
Sun zo sun samu mai 184. Yanzu man fetur a cikin shekara ɗaya zuwa shekara ɗaya da rabi ya kai 1,000 da nawa yanzu?
A ₦1,070 dai a
₦1,000 da naira 70.
A yadda suka fitar da
Ba wannan nake so ba, mu je zuwa ga natijar. Daga lokacin da suka zo zuwa yanzu, so nawa aka ƙara, kuma ƙarin nawa aka yi?
Ai an kawo sai an zauna an
An ƙara mai ya kai su
Eh?
Ya kai su bakwai.
Ya
To wallahi magana da naga Professor Jega yayi ɗazu, na rantsi da Allah, mu dai muna faɗa musu saƙo a matsayin mu na masu karantar da addini. Wallahi ba za mu iya daurewa ba mu ci gaba da danne jama'ar gari, kullum muna ce musu su yi haƙuri, a lokacin da ita kuma gwamnati ta kasa yin abin da ya kamata. Yanzu da Allah ku duba ku gani, yanzu kwana nawa yanzu gaba ɗaya ba wuta? To kwana nawa?
Sun gyara ta Gombe da
Yau kwana 9 ne.
Kwana nawa?
9.
Kwana 9. To dan Allah, a cikin yanayin nan da wutar lantarki ta zama abin da ta zama, sana'a ce ana shi wannan wane ne kyarin ni wala ban ga amfaninsa ba. To me amfaninsa?
Babu. Babu.
Eh?
Bai da amfani.
An dai faɗa.
Ni wannan something kyarin ni ban ga amfaninsa ba. Mele wane ne wa? To me amfaninsa?
Zero kawai.
To mu muna faɗa muku, wallahi tallahi ba mu yi ma kowa alƙawari ba. Ba yadda za a yi duk abin da ya taso mutane bisa ga aminci su amince mana. Mu zo mu ce musu Allah ya ce, annabi ya ce. Duk sanda abu ya taso mu ce su yi haƙuri, su yadda da maganganunmu, su amince a yi haƙuri. Su muna diba ɓangaren su, ku kuma ba za ku diba ɓangaren wa ba, ɓangaren al'umma. Wallahi ba za a tafi ba a haka. Ba yadda za a yi maganar da Professor Jega yake, ku je ku biya wa Bankin Duniya kuma ku ce wai ƙasa, wai ka ji wata maganar banza, wai nan da shekara 100.
An kashe mu.
Dala nan da shekara 100 duk wanda ke unguwan nan waye yake nan? To wai ka wai ana maganan wai nan da shekara 100 wai komai zai gyaru.
In Allah bai rubuta shi ne.
Sai ka ji wata maganar banza da Allah.
Za su ce ƙasar nan tana tafiya daidai da yadda ya kamata.
To yanzu kaga Bankin Duniya saboda mun shiga bala'i wai sun ce ƙasa tana tafiya daidai. Saboda dama su sani fa cewa duk waɗannan baturan fa sanda za a kaɗa musu ƙuri'a, babu wani mai jan kunne da ya tsallako daga can ya zo ya zaɓe su a nan. Saboda haka mu ba mu yi ma kowa alƙawari ba. In dama shi yasa muka ce muku, in kun ga mun ce ku yi haƙuri akan abu, wallahi mun ce ku yi haƙuri ne dan annabi ya ce a yi haƙuri. Amma wallahi ba zai yiwu ba a ci gaba da tafiya a haka. Nan muna danne mutane, kullum muna cewa su yi haƙuri, ko kuma kuna biya wa Bankin Duniya wasu mutane masu jajayen kunnuwa wanda in ƙasar ma za ta shiga bala'in nasu koma suna ci gaba da ɗebe arzikin ƙasar, shine abin da ke gabansu, kuma ku ci gaba da biye musu ana ƙara saka ƙasa cikin bala'i. Wallahi za mu kai lokacin da wallahi ba za mu ci gaba da ce ma mutane su yi haƙuri ba. Saboda haka in za a tsaya a yi abin da ya kamata a yi, da wanne da wace babin mutane za su ji? Eh? Da babin abinci za su ji ko babin rashin lafiya? Ka duba ka gani yanzu kwanan nan da zaran an kai mutum asibiti sai a ce sai an ƙara ma jini. Malaria ce sai a ce ba a cin lafiyayyen abinci. To da haka daga nan sai ƙarin me? Sai ƙarin jini. Mu muna zaune a cikin talakawa, mun san condition ɗin da ake ciki. Ba yadda za a yi zamanto kullum mu aikinmu shine kawai lallashin mutane, ba mutane haƙuri, ko kuma ba kwa tunanin yanzu ai yanzu maganar subsidy, ai maganan a dawo da shi kowa ya cire tsammani ko a to tunda an haƙura ma, amma ya haƙuri man a bar shi a yadda yake, a maintaining ɗinsa a haka an ƙi. An samu wasu marasa imani masu arziki suna ganin wai suna kwatanta Najeriya da Saudiya. Nan ƙarancin albashi 70,000. Yanzu kwanan nan ne magana da gwamnan wata jiha, ya faɗa min kafin ya zo albashi a jihar 7,000 ne, sai da ya zo ya mai da shi 30,000.
A can Saudiya inda yake haɗa kansu da nan, mafi ƙarancin albashi a kuɗin Najeriya 1,700,000. Amma wai kana cewa wai an kwatanta da Saudiya da nan, wai ana siyan mai da sauƙi a kan can. Eh, ka zo ka gina gidan mai, mutane na samun tsammanin sauƙi za su samu, ashe kai ma ƙara kaɗa mutane cikin bala'i za ka yi. Saboda Allah fa, to mu ba mu yi kowa alƙawari ba. Yadda muka yi alƙawari za mu faɗa wa mutanen gari gaskiya ko ba za ta yi musu daɗi ba, to haka muka ce dole gwamnati, wallahi maganan ƙarin kuɗin mai lokaci yayi, ya kamata a tsayar da shi. Shi kuma wannan Mele Kyarin, in a haka za a tafi, to ba shi da amfani. Sannan wallahi ba za ku biye ma wa'annan masu jajayen kunnuwan ba, wai su suke ba ku tsari, sannan kuma wai ku ce wai kuna so ƙasar ku ta zauna lafiya. Wallahi ba za a yi ba. Yanzu abin da nake so in kunna muku ya zama shine na ƙarshe. Na san kuna da bayanin cewa kwanan nan an yi taro a jihar Kaduna nan na gwamnonin nan, haka ne? Na dukkan gwamnonin Arewa sun zo sun yi taro. To bari ku ji maganan mai girma Dr. Dauda Lawan.
Don kama al'umma Arewa sauƙin rayuwa. Magana haraji kuma, kamar yadda ka sani, dukkan mu gwamnoni, irin tsari da salon da ake so a shigo da shi, mun ce dukkan mu ba mu yadda ba. Kamar yadda ka tambaya kuma ka gani a yau, kusan dukkan mu gwamnonin Arewa mun zo Kaduna don mu tattauna irin matsalolin da ke fuskanta Arewa baki ɗaya. Na farko shine maganar tsaro. Abu ne wanda yake kowa ya san cewa a yanzu dai a Arewa muna cikin wani irin mawuyacin hali na rashin tsaro. Abu ne wanda ya addabi kowa. Muna ga cewa ya kamata a matsayinmu da nauyin da Allah ya ɗora mana na al'umma, mu zo mu zauna mu gaya ma kanmu gaskiya, mu ga ta wace hanyoyi ne za mu bi don samun tsaro a wannan yanki namu na Arewa, wanda babban hafsan hafsoshin sojoji, General Musa, ya zo kuma mun tattauna da shi, ya saurare mu, mun saurare shi, mun kuma ƙara gaya mashi irin ƙalubalancin da muke fuskanta na wajen rashin tsaro a Arewa.
Kasancewar jihar ka, wato jihar Zamfara, ita ce kusan za a ce ke ƙaurin suna akan wannan matsala ta tsaro. A yanzu wane ne wani hali ake ciki akan wannan batu? Ana samun raguwar wannan matsala ce ko kuwa ya lamarin yake?
A ainihin gaskiya, idan ka duba inda muka fito da kuma.
To ne ba shi nake so in tafi ba. Daga cikin dalilan da yasa suka yi taro, ko kun san cewa sun zo ne daga cikin dalilan da yasa suka yi taro, wai banda fa halin da ake ciki, wai ana so a jibgo wa mutane wani haraji fa mai nauyi, a sake ƙaƙaba ma mutane fa a halin da ake ciki ba. Shine wayannan gwamnonin suka yi taro suka ce wallahi halin da ƙasar nan take ciki da yankin su, wala ba za su yadda ba a sake jibgo wani haraji a ɗora mawa a ɗora ma. Kaga a nan gurin sun yi ƙoƙari. Gwamnatin tarayya ce take so ta jibgowa haraji, ba ruwa, ba wuta, farashin man fetur ƙaruwa yake. Eh, wai a cikin wannan yanayin wai kuma ake ƙoƙari a jibgo wani, wai a sake jibgo wani haraji mai kauri fa a sake ɗora wa 'yan ƙasa fa. Ai wayannan kuke dukan mara lafiya dan mai lafiya ya saduda. Eh? To kaga a nan gurin sun yi ƙoƙari da suka taru suka ce ba su yadda ma ba za su bari a ɗora ma al'ummar su wani haraji ba a halin da al'ummar nan take ciki yanzu. Akan wannan suka yi wannan taron. Eh, shi yasa kaga duk in muka zo, duk wanda ya abin arziki dole mu faɗa, ko ba gaskiya ba? To wallahi mu dai gaskiya tsakaninmu da Allah, wallahi ban ga yadda za a yi a ci gaba da tafiya a haka. Kuma maganan ƙara kuɗin man fetur a Najeriya, tsakani da Allah lokaci ya duk wanda zai sa baki daga yadda man fetur yake, in ba zai dawo baya ba, to bai kamata ya ci gaba da yi gaba ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wanda ka ba wanda zai ci gaba da cewa kai ka kira mu ka cewa a ci gaba da danne mutane.
Su yi haƙuri, ko kuma kullum kuna ƙara saka mutane cikin wa? Kuma ku ce a yi haƙuri. To ta ina mutane za su fahimce ka? Ta ina? Eh, mu muna zaune a cikin talakawa tsindin, mun san yanayin da ake fama da shi. Ta ina? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi ƙoƙari a bayanan da ya yi, kuma musamman harkar tsaro. Abin da zan iya rufewa da shi ta ɓangaren sa ababe ne guda biyu. Abu na farko, koke-koken da muka yi ta yi a nan gurin a lokuta mabambanta na abin da ya shafi maganar 'yan sa kai. Na ga abin da BBC ta fitar, lalle ya ɗauki mataki wajen kafa kwamiti da bincike dangane da ayyukan da askarawa ke gudanarwa a jihar Zamfara don ƙoƙarin wanzar da tsaro. Sannan kuma ya faɗa, ya ce lokaci ya yi duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bashi, ko yaya gudunmawa take, in dai jihar za ta zauna lafiya, yana buƙatar gudunmawa. To yana so ku sani a matsayin ku na musulmi, ko ba ka jihar, kamar yadda kun san matsalar nan asali daga nan ta taso, duk wanda ta shafa ta yi mai. To dan Allah, idan kana musulmi, in ba a jihar kake bai zamanto mafi ƙarancin gudunmuwar da zaka bashi ita ce ta addu'a. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk hanyar da zai biya magance matsalar tsaro a jihar nan, Allah ka yi riko da hannunsa, Allah ka ɗora shi akan daidai. Wayanda suka zama matsala suke so su hana jihar zaman lafiya, in suna cikin jihar, Allah ka fitar da su. Wayanda za su jamma jihar alheri, ko ba sa cikin jihar, to muna roƙon Allah, Allah ya kawo su cikin jihar dan tsarkin sunayensa. Wannan shine. Wa bihadha alqadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Power off.
A ina mutane za su gaba da gane karatun nan?